A wannan bidiyon, yan uwa, zan mana bayani akan wani application wanda zai taimaka maka gurin tsara rayuwarka, domin zai faɗa maka wasu application ne suke ɓata maka lokaci. Domin za ga mutum a rana ɗaya ya ɓata lokaci mai yawa a WhatsApp, ya ɓata lokaci mai yawa a Facebook, ya ɓata mai yawa a YouTube. Da haka ya kamata mutum ya rage. Zan nuna mana cikin wannan application din domin yadda za ku gano abubuwan da suka ɓata muku lokaci da yadda za ku yi ku yi maganin hakan. Assalamu alaikum warahmatullahi, yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. Bidiyon mu ne bidiyo ne mai matuƙar amfani wanda zai taimaka wa mutum ya san menene yake bata mai lokaci a social media. Misali, za ga mutum a rana yana shiga WhatsApp, yana shiga Facebook, yana shiga YouTube, yana shiga Instagram, yana shiga TikTok. Duka za ga mutum yawancin duk rayuwar shi a cikin wayarsa yake yi. To don haka na kawo mana wannan application din domin ya taimake mu, ya nuna mana wasu abubuwa muke yi a wayar mu wanda ya kamata mu rage ko kuma wanda ya kamata mu ƙara. Misali, yanzu idan kana samun kuɗi a YouTube ko kuma kana samun kuɗi a Facebook ko kana samun kuɗi a WhatsApp, kaga wannan gurin sana'a ka ne, zaka iya zama kana ci gaba da abubuwan da kake yi. Amma idan ba kuɗi kake samu da su ba, kowai chatting kake yi ko kuma ka je ka duba labarai, ni a zato na ya kamata mutum ya rage domin ya je abin da zai fi mai amfani. Misali, za ga mutum a WhatsApp kaɗai yana yin awa 3, awa 4, kuma ba wai neman kuɗi yake ba ko kasuwanci yake ba. Kaga hakan bai dace ba. To don haka wannan application din zai nuna maka dalla dalla abin da yake bata ma lokaci a wayarka. Daga nan sai ka ga ya za a ka rage shi. Da haka na tabbata da wannan application din zai taimaki mutane sosai da sosai domin tsara rayuwarsu. Amma kafin na fara mana bayani akan wannan application din ko kuma na nuna mana yadda zaka ɗauko shi da yadda zaka yi amfani da shi, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan kai sharing domin yan uwanka da yawa su gani su amfana, don su ma na san suna fama da irin wannan matsala. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda wannan application din yake da yadda zaka yi amfani da shi. Yadda zaka ɗauko wannan application ɗin nan wa hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye a saman bidiyon nan za a ce maka wannan shine link din, kai tsaye zaka danna shi. Idan ba gan shi ba, zaka zo gurin comment kamar haka. Daga ka zo za a ce maka wannan shine link din, kai tsaye kana danna shi zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application din cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan dan uwa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka share domin yan uwanka da yawa su ma su gani su amfana. Bayan ka gama ɗauko wannan application din, zai zo maka a waya kamar yadda kuke kallo. Wannan shine application din. Kai tsaye sai mu zo mu shige shi kamar haka. Wannan application din yana da matuƙar amfani. Zai zo misali yanzu da farko zai ce ka faɗi shekarunka. Kai tsaye ni misali zan sa haka kamar yadda kuke kallo, na sa 1998. Kai tsaye misali mutum sai zo ya zaɓi wannan ya ce agree haka, kai tsaye nan ma ya ce agree. Bayan ka gama wannan, shikenan, application ɗin nan zai yi amfani a wayarka 100%, domin a wannan application din ne zai faɗa maka lokacin da kake ɓatawa a rayuwarka a wayarka. Kamar yadda kuke kallo yanzu, wannan application din ya ce mana a duk sati mutum ga lokacin da yake ɓatawa. Ni yawancin YouTube ne, sai Facebook, sai Chrome, sai WhatsApp, sai others. Da haka ma duka zaka zo ka ga waɗannan abubuwan. Yanzu zan zaɓi nan weekly kamar yadda kuke kallo nan, wal daily. A daily mutum yana amfani da waya wajen awa 6, awa 5 da minti 6, ni haka suka samu. To haka kai tsaye zaka zo ka duba ga wani abu ne yake fiye ci ma lokaci, zaka gane wani abu ne ya fi ci ma lokaci, shin amfanuwa kake a cikinsa ko kuma ba haka ba. Ni yanzu kun ga YouTube da shi na fi daɗewa a ciki, sai Facebook, sai Chrome, sai waɗannan abubuwan kamar yadda kuke kallo. Duk waɗannan abubuwan yawancin wanda na fi daɗewa a cikinsu duk ina amfani da su, yawancin su ne ma aiki na. Kaga YouTube mutum zai je bincike akan wani abun, Facebook ma haka, zai ga labarai, zai ga abubuwa makamancin wannan. Don haka mutum wannan application din zai taimaka maka sosai da sosai gurin tsara rayuwarka, kaga baka ɓata lokacinka a wani abu mara amfani. Yanzu kamar yadda kuke kallo a nan, application din zai faɗa maka duk wani application lokacin da kake ci mai misali a kowace rana. Kun ga yanzu misali ni a rana, duk a rana an ce min ga YouTube ina cin wajen awa 2 da rabi, wannan kuma ina cin wajen awa 1. Misali zan iya zuwa na ce duk hawa, to duk hawa a awan da suka wuce yanzu na shiga WhatsApp, na shiga kaza, na shiga haka. Misali in ka zo weekly za a nuna maka duk abin da kake yi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Wannan application din kamar yadda na faɗa zai taimaka maka sosai. Sannan wannan application din zai zo misali ya faɗa maka applications ɗin da ka fiye shiga. Misali idan ka zo ka danna nan, zai faɗa maka waɗanne ne ka fi shiga, ba wanda ka fi ɓata lokaci a cikinsu ba. Kai tsaye ni kun ga ya nuna min na fi shiga WhatsApp, sannan na fi shiga Facebook, sannan YouTube, sannan Google Chrome, sannan haka dai wajen photo, Telegram, makamancin wannan. Gashi nan za ka ga a weekly, a daily, a hourly, duk haka wannan application din zai faɗa maka. Sannan zai faɗa maka duk Notification ɗin da yake shigowa wayarka, wani application ne ya fi yawan notification. Duka wannan application ɗin zai faɗa maka. Ka gani applications ɗin da suka fi notification a wayata, dukansu kai ma zaka zo gansu. Kamar yadda ku gani yan uwa, wannan application ɗin ƙaramin application ne kuma ba shi na nauyi, a cikin 'yan sakanni zaka ɗauko shi. Amma ni a tsatona zai maka aiki wanda ya kamata ka sani, domin zai nuna maka duk abin da kake yi a wayarka, wani abu ne yake ɓata ma lokaci, wani abu ne kake amfana da shi. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Na tabbata da wannan bidiyon zai burge wasu da dama waɗanda suke so suna ga suna tsara rayuwarsu ɗaya bayan ɗaya, domin idan ka tsaya a wayarka ita kaɗai sai ta cinye ma rayuwar ta. Yanzu kai ne Facebook, in an jima WhatsApp, in an jima kaza, in an jima kaza. Ni dai da wannan zan baku, da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.